Ina ɗauke da ɗan tsokaci kama masu gidan TV, masu labarin ƙarya, masu watsa labarin ƙarya, wannan su ji tsoron Allah. Eh, yanzu akwai tashoshin da muka san su ba su ƙarya ta aikinsu. Eh, amma zan sa ɗan maganan wani gidan rediyo. Na san mutane an san kowane gidan rediyo ne wannan. An san kowane gidan TV na wannan gidan labaru wannan bai aje komai sai ƙarya. Ƙarya ce kawai wannan. Shi tsoron Allah ko mai wannan gidan rediyo mai wannan kuma ko ba gidan rediyo na ba dai shi tsoron Allah. Ƙarya fa ba a biyi ta ba. Kana musulmi, in musulmi kake ka ce kana zaba ƙarya ko kana ba labarin ƙarya, wannan ba gaskiya na ba. Shi tsoron Allah mai wannan gidan TV. Mi ka sai ka ƙarya na ka samu abin da ka ci ko mina. Mi ka sai ka ƙarya na ka samu abin da ka ci ko mina na. Kai baka tsoron na zaka zama kana ƙarya, baka tsoron wata rana radda ka zo gaban Allah kana labarun ƙarya? Wannan ba gaskiya na ba. Wallahi shi tsoron Allah. Duk ni ina sauraron shahin shi wani lokaci, labarun nuna shi babu maganar gaskiya sai ƙarya. Wannan gidan labarin duniya gaskiya, gidan watsa labaru, ba shi tsoron Allah. Na daɗe, na daɗe, shekaru da shekaru ina ganin shi bai yaɗa alheri. Bai komi sai makan shi guzuri na ƙarya. Duk abin da ka yi rubuce na aka yi ba. Kullum kan ka tashi kai labarin ƙarya, an kashe kaza ko wani kaza ai kaza, ko ba haka nan na ba, ƙarya kawai. Ba komai sai labarun ƙarya. Bari in samu ku sauti ne ku jiya. Wannan gaskiya, wannan shi tsoron Allah ko wanga gida a nuna shi wallahi.
Kawo gagarumin farmaki. Kawo gagarumin farmaki. Sauraro, a yanzu yanzu haka wasu gungu-gungun 'yan bindiga sun kawo gagarumin farmaki zuwa ƙasar Nijar. Wanda mai sauraro, a yanzu haka Janar Abdulrahman Tchiani ya ce shi dai bai yadda 'yan bindiga ne suka kawo farmaki zuwa ƙasarsa ba, inda a yanzu haka ya yi asarar 'yan ƙasarsa aƙalla sun wuce 4,000 wanda 'yan bindigan suka kashe. Mai sauraro, a yanzu haka dai Janar Abdulrahman Tchiani ya fito ya bayyana ƙudurinsa na cewa shi fa yana zargin shugaban ƙasar Najeriya, wato Bola Ahmed Tinubu, shi ne wanda ya kawo wannan farmaki, kuma sojojin ƙasar Najeriya ne suka yi basaja kamar 'yan bindiga. To fa, inda mai sauraro, a yanzu haka shugaban ƙasar Rasha, wato Putin, ya ce matsawar aka tabbatar da cewar Bola Ahmed Tinubu shi ne wanda ya kawo wannan farmaki zuwa ƙasar Nijar, to babu makawa kaniya ƙasar Rasha a wannan karan ba za ta yi shiru ba, sai ta kawo farmaki zuwa ƙasar Najeriya. Mai sauraro, gyara zama domin jin kadin labarin namu da muke tafe da shi a yanzu haka. Amma kafin nan muna roƙon ka, idan har ya kasance wannan shi ne farkon shigowar ka wannan tasha tamu mai albarka, muna roƙon ka da ka dangwala mana alamar subscribe. Kana ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryen namu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode.
To ka ji bayani ne wanga gidan rediyo, in kun san murya kowane. Eh, kaga sauti ne gashi. Bai aje komai sai ƙarya. Bai komai in ba ƙarya ba. Bai aje komai sai ƙarya. Ba shi tsoron Allah wani gidan yaɗa labari. Ni sai ka yi ƙarya na ka samu abin da ka ci komai na. Ba shi tsoron Allah. Kana yaɗa labarun ƙarya, kaza ta yi kaza, kaza ta yi kaza. Kana kira an kashe mutane dubaye, kana kira musu mutuwa kuma ba a kashe su ba. Eh? Ba ka tsoron Allah. Wallahi kai hankali ba. Wallahi ƙarya ba ta da wani manga labari. Tun da nan duniya za ka ganin sakamakon ka. Ka ji tsoron Allah, ka tuba, ka koma harkar ta gaskiya. Wani ƙarya. Kai yanzu santalelin tubarkallahu masha Allah. Eh, namiji da kai. Sai makamancin ka sai ce sai ya ƙarya na samu abin da ci. Ni. Haram ka siyasa kanka da haram. Ko duk dubayi su a sauraron ka da ƙarya, dubayen da ma sun saurari ƙarya tal. Ba san sun kama daga cikin waɗansu alhakin su na bisa kanka. Kuma wallahi duk wanda ka raza na bisa ga wannan abu in ya kama da sai da bayan shi ƙarya na.
Wallahi ka cuce shi, kuma sai ka bashi alhakin shi. Kuma duniyar da kaka yi ma ƙarya, kaka ta musu ƙarya, an kashe su, ai musu kaza, an kashe kaza kaza, wallahi lahira wallahi sai ka basu alhakin su, kuma wallahi sai su yi shari'a da kai, sai ka bi su duk inda suka mutanen da an kashe gaban Allah. Ba wani ƙarya. Ina muku fata alheri, wallahi a ji tsoron Allah.
To wannan kenan. Allah ka ba mu ikon gane gaskiya gaskiya ce, ka ba mu ikon binta, ka ba mu ikon gane ƙarya ƙarya ce, ka ba mu ikon guje mata a koda yaushe, a kuma duk halin da muka tsinci kanmu. Haƙiƙa wannan bawan Allah ya yi tsokaci na musamman kamar yadda kuka ji daga bakinsa, tsokaci ne dai zuwa ga wasu daga gidajen TV masu yaɗa labaran ƙarya wanda ba su ji ba, ba su gani ba, kuma ba su tabbatar ba, su dinga yaɗa wannan labarai. Muna roƙo Allah ka tsare mu daga cikin wannan layi. Haƙiƙa ya yi batutuwa wanda ya kamata a ce mu masu watsa labarai mu tsaya mu tantance dukkan labarin da za mu watsa kafin mu tabbatar da shi, domin har a gurin Allah muna da laifi. Ina ribar baɗi ba rai, mun zo mun ci duniya, kuma lahira sai dai mu ci duka mu da ku, wa iyaz billah. Allah ka tsare mu. To haƙiƙa dai gaskiya ita guda ɗaya ce, daga ƙinta sai ɓata, kuma a cikin alamomi na munafiki yana ɗaya daga ciki na ƙarya inda aka lissafo su. Duk wanda ya kasance a cikin waɗannan abubuwa guda ukun, haƙiƙa ya zama munafiki, kuma ba zai gana da Allah lafiya lau ba. A yi zance da kai, kai ƙarya, kai alƙawari ka saɓa, a amince maka kuma kai ha'inci. To dai wannan gaɓa ce ta duk wanda ya tsinci kansa to ya zama munafiki. Muna roƙon Allah ka tsare mu da wannan halayya, ka kuma kiyaye mu, ka sa mu gane cewar ita wannan duniya duk abin da muka samu a duniya za mu bar shi ba tare da mun je da shi lahira ba. Abin duniya ƙudusin fana'un ne, sai dai kuma akwai hisabi, akwai tsayuwa wanda za a faɗi dukkan laifukanka, kuma baka isa ka musa ba, kuma rana ce ta baka isa ka tuba ba. Sai dai Allah ya tsare mu, ya kiyaye mu. Muna roƙon mai sauraro Allah ya sa wannan nasiha da kuma jan kunne daga ɗaya daga cikin al'ummar Jamhuriyar Nijar za ta je ga dukkan gidajen yaɗa labaran da suke yaɗa labari wanda ba daidai ba, kamar yadda kuka ji iyayen ko murya ta ɗaya daga cikin gidajen yaɗa labaran da ake watsa labaran ƙarya, inda ya ce sai dai ba za mu ce komai ba dangane da wannan tasha, sai dai mu fatan duk wanda ya ji Allah ya bashi ikon gyarawa akan al'amura na ba daidai ba. Mai sauraro, muna godiya da kasancewarku a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Baki ɗayanku muna muku fatan alkhairi, sannan mu ma muna roƙon Allah kar ya bar mu da iyawarmu, kar ya bar mu da dabaranmu, ya ba mu ikon faɗin gaskiya, ya ba mu ikon kawo rahoton gaskiya, ya ba mu ikon yin adalci a dukkan al'amura da muka sa a gaba. Muna roƙo a taya mu da addu'a tare da fatan Allah ya sa mu gudu tare mu tsira tare baki ɗaya. Da wannan za mu yi godiya, mu ƙara godiya, sannan kuma mu roƙe ka mai sauraro, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha tamu mai albarka, to ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Haka zalika mai sauraro, idan kana da wani batu ko wani tsokaci, ka iya turo mana shi ta wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kake gani. Muna godiya da dubban al'umma masu turo mana saƙonni. Fatan alkhairi tare da fatan Allah ya mana gamdakatar. Bisalam. Da haka da haka za mu ce a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV, sai mun ji daga gare ku.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.